That Umara Babagana
Babagana Umara Zulum na jam'iyyar APC, bisa cika ka'idodi baki ɗaya, shi ya lashe zaɓen 2023.
And is returned elected.
Bayan jin wannan gagarumin sakamakon zaɓe da jama'ar jihar Borno suka kaɗa zunzurutun ƙuri'unsu na zaɓen Profesa Babagana Umara Zulum karo na biyu kenan a jihar Borno, wannan wata manuniya ce karɓosa daga jama'ar jihar Borno. Wannan zunzurutun ƙuri'u da jama'ar jihar Borno suka zuba wata manuniya ce na cewa akwai ayyuka da dama wadda ba a taɓa zata ba gwamnatin jihar Borno ta samar bisa jagoranci na kyakkyawan shugabanci da yin adalci a lokacin gudanar da mulki, bisa bin muradu kusan guda 10 da gwamnatin jihar Borno ta tsara domin cimma muradi na farfado da jihar bayan tashe-tashen hankula na tada ƙayar jiha sama da shekaru 10 da suka gabata. A zubin farko na wannan gwamnati akwai ayyuka sama da 957 da aka gudanar a sassa daban-daban na jihar Borno, wadda gwamna Babagana Umara Zulum tuni ya aiwatar da su saboda inganta rayuwar mutane. Ayyuka ne masu ɗorewa wadda har gaba za a ci moriyarsa domin kyautata rayuwar jama'ar jihar Borno baki ɗaya. A cikin shekara na farko zubi na biyu na kamun ludayin gwamna Babagana Umara Zulum ya aiwatar da manyan ayyuka 238 wadda dukkaninsu an samar da su ne domin inganta rayuwar mutane da kyakkyawan shugabanci, abin koyi ga jama'ar jihar Borno baki ɗaya. Wannan ayyuka sun shafi sassa daban-daban 13 na jihar Borno baki ɗaya. Fannin tsaro ya samu manyan ayyuka guda biyar, ilimi manyan ayyuka 54, fannin kiwon lafiya manyan ayyuka 19, ayyuka da samar da gidaje ayyuka 20 da aka aiwatar. Fannin inganta al'umma na bil'adama akwai manyan ayyuka guda bakwai. Sana'a, kasuwanci da sanya hannun jari da ma yawon buɗe ido an aiwatar da manyan ayyuka guda huɗu. Fannin sufuri da samar da makamashi akwai manyan ayyuka guda bakwai. Fannin gona manyan ayyuka 29. Kyawun shugabanci da gudanar da abubuwa da suka dace, wannan fannin ya samu manyan ayyuka 18. Raya birane da kuma karkara da ma samar da tsabtataccen ruwan sha, a wannan fannin an aiwatar da ayyuka har wajen 26. Sake gine-gine bayan tashe-tashen hankula da ya addabi jihar Borno da manyan ayyuka 35. Sadar da wutar lantarki birane da ma ƙauyuka baki ɗaya an aiwatar da manyan ayyuka guda shida. Fannin muhalli akwai manyan ayyuka guda takwas da aka aiwatar a cikin jiha baki ɗaya.
I came with a vision to transform Borno State.
Na zo ne da manufar sauya jihar Borno don fitar da jihar Borno daga matsalolin da muke ciki a wancan lokaci ko lokutan baya, don tabbatar da cewa rashin tsaro ya ragu sosai, don tabbatar da tsaro da kuma cewa mutane za su samu filayen noma, da kuma tabbatar da kyakkyawan shugabanci a jihar Borno. Shi yasa nake nan, na zo ne domin yi wa al'ummar jihar Borno hidima.
I'm here to serve the people of Borno State.
As a sign of good governance,
Da alamar shugabanci na gari, Gwamna Babagana Umara Zulum ya kwaɗaitu wajen taimakawa al'ummar jihar Borno, musamman mutanen da ibtila'i ya afka musu, domin taimakon su da cire su a cikin raɗaɗin wahala. Kuma tabbas ya bai da hankalinsa baki ɗaya domin ci gaban jihar baki ɗaya, kuma ya tabbatar da zai kaddamar da dukkan shirinsa domin ci gaban jihar Borno.
Implementation of plans to move Borno forward.
A yayin da zaman lafiya ke ƙara kankama a jihar Borno baki ɗaya bayan an kwashi sama da shekaru 10 ana ta fama da tashe-tashen hankula, musamman ma na tada kayar baya da ya daidaita wannan jihar ta Borno, gwamna Babagana Umara Zulum tuni ya ci gaba da ba da cikakken goyon bayansa ga sashi daban-daban na abin da ya shafi tsaro domin ƙoƙari da ake na kawo ƙarshen tada kayar baya da ya addabi wannan jiha. Profesa Babagana Umara Zulum yana kai goro da kummari dare da rana a sassa daban-daban na jihar Borno, da kansa yake tattaki har zuwa dukkan wani sassa inda jami'an tsaro suke, barikoki da ma inda suke filin daga, domin ƙarfafa musu gwiwa su jami'an tsaro a ƙoƙarin su na kawo ƙarshen tada kayar baya da ya addabi wannan jiha. Dangane da haka ne ma gwamnatin jihar Borno tuni ta siyo ƙarin motoci ƙirar Hilux sabbi daldal su 94 domin badawa a riƙa sintiri na samar da tsaro, ga kuma motoci su ma sabbi ƙirar Toyota Land Cruiser masu suna Samsara su ma 62 sabbi daldal domin inganta sintiri ga su jami'an tsaro. Wannan fa an daɗa su ne akan sama da motoci da da ake da su sama da 1,400 na yin sintiri da aka samar wa jami'an tsaro da suke fafatawa a wannan yanki na samar da zaman lafiya domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke addaban jihar baki ɗaya.
Gwamna Zulum bisa jagorancin gwamnatinsa ta ne ta siyo sabbin baburan hawa guda 300. Wannan ma an mika su ne ga jami'an tsaro, musamman su riƙa hawa suna nausawa da kuma shiga guraren da yake da wuyan sha'ani wadda motoci ba za su iya zuwa wannan gu ba. Ga kuma ƙarin kayayyakin buƙata na aiki ga su jami'an tsaron soji, 'yan sanda, jami'an tsaron farin kaya na DSS da sauran jami'an tsaro wadda suka hada da Civilian Joint Task Force, 'yan vigilante da mafarauta da dai sauransu, duka an samar musu kayan buƙata na samar da tsaro.
The Borno State government support the
Irin taimako da gwamnatin jihar Borno ke mana abin yabawa ne da jinjina, musamman ɓangaren bamu kayayyaki da kuma bamu ƙwazo, musamman ɓangaren kau da fada da kuma fitina a jihar Borno.
Facilitate the conduct of both kinetic and non-kinetic operations.
In terms of the contribution of the state government to the Nigerian police,
Irin taimako da gwamnatin jihar Borno take yi wa jami'an tsaro, wannan ma abin jinjinawa ne. Tabbas akwai tsare-tsare da dama da ya sanya a cikin tsarinsa.
This is one and the first across Nigeria.
Gwamnatin jihar Borno a shekara na farko na zubi na biyu na kamun ludiyan gwamna Zulum ne ta gyara kuma ta ɗaukaka martaba motoci na yin sintiri na tsaro su wajen samun tsaiko ba. A yayin da rundunar sojin Najeriya ta kawo sabon salo na yaƙi da tada kayar baya cikin laluma da a turanci ake kira non-kinetic, wanda hakan ne ma ya sa sama da 'yan ta'adda masu ɗauke da bindiga 200,000 da iyalansu suka mika kai ga rundunar sojin Najeriya, wadda tuni aka ɗauki bayanansu, aka amshe makamansu, aka sake musu tunani, sannan kuma aka sake maida su cikin al'ummu a tsari na daban-daban da ake na wajen ilmantar da su, faɗakar da su. Har ila yau, gwamna Profesa Babagana Umara Zulum a bisa jagorancinsa a jihar Borno ya kafa sabuwar hukuma da aka kafa asusun kula da abin da ya shafi tsaro na jiha da ake kira Borno Security Trust Fund, domin sake inganta da gudanar da ayyuka na tsaro a cikin jiha baki ɗaya.
Professor Babagana's governance.
Gwamna Babagana Umara Zulum mutum ne wanda bai gazawa, a koda yaushe a tsaye yake domin al'ummar jiharsa. Mutum mai hangen nesa da kuma nazari domin ci gaban jihar Borno. Idan aka yi duba da irin yanayin yadda jihar Borno ta lalace da fitintunu na 'yan ta'adda, da kuma yadda gwamnan ya jajirce wajen tattara al'umma waje guda da kuma tattara duk wani al'amari da zai kawo wa jihar ci gaba a koda yaushe, musamman ɓangaren lafiya da kuma ƙara gina jihar Borno. Idan kai duba da 'yan gudun hijira da suka bar mazaunansu, hakan ba zai daidai da tafiyar tsarin al'ummarmu ba. Saboda haka gwamnan ya ɗauki shiri domin tattara su gabaki ɗayansu da kuma ƙara gina musu. Saboda haka gwamnan ya ɗauki shiri domin ƙara gina musu garuruwansu domin su koma su ci gaba da rayuwarsu.
A shauƙinsa na ganin cewa inganta fannin ilimi da ke durƙushewa a cikin jihar Borno baki ɗaya, gwamna Zulum tun a shekara ta 2019 da ya hau kan karagar mulki yake aiki ba dare ba rana na ganin cewa farfado da fannin ilimi a cikin jiha. Babban burinsa shine farfado da ilimi a cikin jiha. Fannin ilimin shine fanni na farko da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka kassara abu cikin jahilci. Wannan fanni na ilimi ya samu gagarumin sauye-sauye da kuma gine-gine da aka yi mana wajen samar da makarantu masu yawan gaske, wadda a can baya 'yan ƙungiyar Boko Haram suka lalata a sassa daban-daban. Sake gyaggyarawa da gina sabbin makarantu a sassa daban-daban na cikin jihar Borno duka an yi shi a ƙarƙashin gwamnatin gwamna Zulum. Gwamnatin jihar Borno bisa jagorancin Profesa Babagana Umara Zulum ta kawo sauye-sauye a fannin ilimi, wadda hakan ne ma ya sa gwamnatin ta gina sabbin makarantu na zamani da ake kira mega school wajen guda 30 masu hawa bene a sassa daban-daban. Daga cikin azuzuwa da aka gina akwai azuzuwan duwansu guda 60, wasu 40, wasu 30, wasu 20 da dai sauransu a faɗin jihar Borno baki ɗaya. Waɗannan sabbin makarantun zamani da ake kira mega school an samar musu kayayyakin gwaje-gwaje, ɗakunan na malamai, cibiyoyi musamman ma na kimiyya da fasaha da ake kira ICT, da wadataccen ruwa, kayayyakin wasanni da ma na'ura na samar da wutar lantarki ta hasken rana da ake kira solar power supply. Sabbin manyan makarantu na sakandare wajen 16 aka gina unguwannin Bulunkutu, rukunin gidaje na 777 da rukunin gidaje na 1000 Housing Estate, unguwar Gwanyi Damgari, Soye a karamar hukumar Bama, Gasi a karamar hukumar Shani, Ngoshe a karamar hukumar Gwoza, Malakyariri a karamar hukumar Mafa, Falbaya a karamar hukumar Bayo da Kwayabura a karamar hukumar Hawul. Ga kuma manyan kwalejojin nazarin addinin Musulunci, Haya Islamic College, su guda biyar da aka gina a garuruwan Gajiram da Jiganna, Baga, Gubio da garin Damasak, wadda yanzu haka ayyuka na gina wayannan manyan kwalejojin nazarin darussan musulunci Higher Islamic College yake dab da kammaluwa a dukkanin waɗannan gurare. Ƙananan makarantun sakandare da su ma tuni aka kammala su anguwannin Malam Umari da ke karamar hukumar birnin Maiduguri da kewaye, Dikwa, Gubio, Yeremari da ke karamar hukumar Jere, Girjan a karamar hukumar Damboa. Sabbin makaranta mai hawa bene biyu na zamani, Mega School, da aka gina a Dalalawanti da ke karamar hukumar Jere, Vula Kutiki, Dusuman, unguwar Kaleri da Zannari, Maringa, Uba da kuma Askira. A dai cikin shekara na farko na zubi na biyu na gwamnatin Zulum, akwai ɗakunan gwaje-gwajen kimiyya da fasaha wajen 88 da aka gina sabbi, aka kuma ƙayata sauran ɗakunan gwaje-gwaje na akalla makarantun sakandare 22 a cikin jiha da kayayyakin gwaje-gwaje. An ɗauki sabbin malamai masu koyarwa 4,000 da za su riƙa koyarwa a makarantun gwamnati na sakandare da ma firamare a cikin jiha baki ɗaya.
If you pay attention to every barking dog, you will never get to your destination.
Idan ka ce za ka kula duk wani mai tsokananka, to hakan zai hana ka cimma burukanka da kake so ka cimma. Mun amince da wannan shiri naka a wannan shekaran. Ina kira gare ka kada komai ya dakatar da wannan kwazo naka.
Your Excellency, don't be discouraged, don't be distracted.
What Professor Babagana Zulum did to this community.
Abin da gwamna Babagana Umara Zulum yake yi a wannan jihar abin godiya ne musamman a gare shi. Musamman ɓangaren gyara wannan jiha da ma ilimi ga yara masu tasowa nan gaba. Abin burgewan ma shine kulawa game da ilimin marayu da ke gudanarwa a cikin jihar Borno.
Is given to every less privileged children and orphans.
Gwamnatin Zulum a jihar Borno a karo na farko ta yi abun da ba sabon ba a yayin da ta tallata da tantance da kuma ɗaukan sabbin sakatarorin ilimi na ƙananan hukumomi 27 a cikin jihar Borno domin kulawa da sashen ilimi na ƙananan hukumomi, wadda a can baya hakan bai taɓa faruwa ba. Waɗannan sabbin sakatarori da aka ɗauka, gwamnati tuni ta siyo musu sabbin motoci ƙirar Toyota Hilux daldal
28, ga kuma ƙara musu motoci ƙirar Volkswagen 30.
Hakan zai taimaka wa su sakatarorin ilimi na ƙananan hukumomi shiga kowane sako da lungu domin duba yanayin gudanar da koyaswa a sassa daban-daban, amma kuma ƙara inganta albashinsu da kuɗaɗen gudanar da ayyukansu a dukkanin ƙananan hukumomi daban-daban.
Kai ma za ka yi tunanin da yawa ne a gare sa. Hakan yasa akwai buƙata a gare ku domin ku ƙara kwazo ɓangaren ilimi. Tabbas duk wanda ba zai yi aiki yadda ya kamata da ka'idar doka ba, tabbas za mu sauya shi da ɗan uwansa wanda zai yi aiki bisa gaskiya.
Gwamnatin na jihar ta Borno ta kawo sabbin tsare-tsare wadda zai jawo hankali da sanya a samu ƙarin yawan yara da za su riƙa zuwa makaranta, wadda a can baya tashe-tashen hankula na tara kayar bayan ƙungiyar Boko Haram sama da shekaru 10 ya sa suka daina zuwa makaranta. Waɗannan tsare-tsare na jawo hankalin ɗalibai domin su dawo su ci gaba da karatu da gwamnati ta samar, akwai samar musu da tufa na zuwa makaranta da ake kira uniform, kayayyakin ɗaukan darasi, littattafai, abin rubutu da ma kekunan hawa.
'Yan makaranta da suke nesa da makaranta domin ba su damar zuwa halartar makaranta a kowane lokaci.
Da abinci da ake dafa musu a kowane yini a makarantu daban-daban a cikin jihar Borno baki ɗaya. Gwamnatin Zulum har ila yau ta rage adadin ɗalibai da suke gudu su bar makaranta daga kusan miliyan 2 da a can baya ake da shi zuwa ƙasa da 700,000, wadda a yanzu haka ana ta ɗaukan waɗanda da suka gudu suka bar makaranta suna sake dawowa cikin makarantu daban-daban a faɗin jiha. Gwamnatin jihar Borno bisa jagorancin Profesa Babagana Umara Zulum ta rarraba kuɗi da yawansu ya kai naira biliyan 5 da naira miliyan 580 da 441,000 da naira 12. Wannan kuɗi an ba da shi ne mazaunin tallafi na ƙaro karatu, scholarship, ga 'yan asalin jihar Borno su 29,325 wadda suke ɗaukan darasi a makarantu daban-daban ciki da wajen ƙasar Najeriya. Ga kuma daɗin kuɗi da aka biya naira biliyan 1 da naira miliyan 561 naira 597,600. Wannan kuɗi ne na shiga manyan makarantu da kuma alawus alawus na su 'yan asalin jihar Borno 997 da ke yin karatu kwalejin kula da majinyata na College of Nursing Science da ke birnin Maiduguri.
I wish to sincerely appreciate His Excellency.
Ina mika jinjina da godiya ga Gwamna Farfesa Babagana Umara Zulum, gwamnan al'umma, gwamnan da babu tamkarsa wajen jajircewa, ba da kuɗin taimako ga ɗalibai a koda yaushe, da kuma ayyukansa masu kyau da ya yi ɓangaren lafiya. Wannan ma ba ƙaramin jajircewa ne ba da ƙoƙari da ya bayyana wa al'ummarsa, wanda babu tamkarsa a baki ɗaya.
As a testament to the excellent performance of the executive governor.
Gwamnatin bata tsaya nan ba, ta gina gidajen malamai da suke koyarwa a garin Banki da ke karamar hukumar Bama, Bayo, Dikwa, Gubio, Damasak da kuma cikin garin Gwoza.
Abin alfahari ne da godiya a gare ni ginin da Gwamna Farfesa Babagana Umara Zulum ya yi domin al'umma na buɗe.
Fannin kiwon lafiya, bisa jagorancin Profesa Babagana Umara Zulum da kuma gwamnatinsa, ta samu sauye-sauye, domin kuwa an samar da ingantattun da wadatattu na kayayyakin kula da lafiya wadda za a kulawa da jinya a sassa daban-daban. A shekara na farko na zubi na biyu na gwamnatin Babagana Umara Zulum, an samar da kayata da ma samar da kayayyakin aiki ga cibiyoyin kiwon lafiya manya-manya guda biyar da aka samu a cikin jiha. Waɗannan cibiyoyin kiwon lafiya an ma samar musu da gidajen kula da majinyata da ake kira nurses quarters a ƙauyen Limankara da ke karamar hukumar Gwoza, Shuwari a karamar hukumar birnin Maiduguri da kewaye, Kaleri a karamar hukumar Mafa, Zarmari a karamar hukumar Konduga da kuma Dayar a karamar hukumar Kwaya Kusar, duk a cikin jihar Borno. Akwai cibiyoyin kiwon lafiya guda 20 da aka samar musu na'urar samar da wutar lantarki mai aiki da hasken rana da ake kira solar power energy, domin ba da tabbaci na ganin cewa magunguna, kayayyakin buƙata ba su samu tsaiko ba a lokacin da ake gudanar da kula da majinyata a sassa daban-daban na cikin jiha. A yayin da asibitin tunawa da Brigadier Abba Kyari da ke unguwar garin nan, shi ma a yanzu haka ake yin gagarumin sauye-sauye na ganin cewa an samar da yanayi na kulawa da kiwon a wannan asibiti. Kayayyakin kula da majinyata, magunguna masu inganci da kayayyakin buƙata na biliyoyin nerori aka siyo sannan aka rarraba ga cibiyoyin kiwon lafiya daban-daban a cikin jihar Borno.
We must sanitize the system. We cannot afford to play with our healthcare system.
Muna son mu tsaftace gurin, mu tabbatar da kasancewar gurin babu datti. Tabbas ba za mu yi wasa da wannan aiki ba. Wannan yasa a yau kayayyakin da muka siya za mu raba wa asibitoci, musamman domin taimakawa waɗanda ba su da ƙarfi. Ina kira ga ma'aikatan da suke aiki ga asibitoci domin su sanya ƙwazo a ayyukansu, saboda gwamnatin a koda yaushe tana ƙoƙarin tsaftace ɓangaren.
Government and administration will do everything possible to sanitize the system.
Domin cika alkawuransa da yawa jama'a a lokacin da yake neman a zaɓe shi gwamnan jihar Borno, Profesa Babagana Umara Zulum ya gina sabbin kwalejojin kula da majinyata da College of Nursing a karamar hukumar Gwoza da Monguno, daɗi da gina sabbin asibitoci na kula da majinyata da ke fama da ciwon ido da haƙwara, duk a karamar hukumar Monguno da kuma karamar hukumar Biu. Babban asibiti na garin Biu a yanzu haka ana kan canja masa fasali domin an ɗaga martaban ita wannan asibiti zuwa asibitin ƙwararru. Manya-manyan asibitoci na karamar hukumar Damboa da na Gajiram a yanzu haka tuni aka kammala sake gyaggyara su a waɗannan ƙananan hukumomi. Manufar Gwamna Zulum dai shine samar da cibiyoyin kiwon lafiya a kowace mazaɓa 312 da ake da shi a cikin jiha, a ƙoƙarinsa na kulawa da burace-burace akalla guda 10 da ake kira 10 point pact bayan tashe-tashen hankula da ya addabi jihar Borno domin dawowa kan matsayinta. Gwamnatin Zulum ta siyo magunguna, kayayyakin buƙata na aiki, samar da wadatattun dukkanin wasu abubuwan buƙata, inda ma ta dasa farantai da za ta rinka tatso hasken rana domin ta riƙa amfani da shi a matsayin makamashi na samar da wutan lantarki ga cibiyoyin samar da kiwon lafiya a garin Gurosai da Marganari da babban asibiti na garin Gwoza.
Is to thank you, Your Excellency, for something that
Abin farin ciki ne a ce gwamnatin jiha ta gina makarantar koyar da likitoci babba a jiha bayan akwai na gwamnatin tarayya a jiharsa, kuma yayi na jiharsa. Wannan abin jajircewa ne da jinjina. Wannan ma misali ne na gwamnatin jiha tare da gwamnatin tarayya domin taimakawa al'ummarsu.
Samar da kyawawan hanyoyi da kuma magudanan ruwa da ake da su a cikin jiha da ma ƙayata titunan birane da na ƙauyuka suna daga cikin abubuwa da gwamnatin Zulum ta samar domin ci gaba da kuma ba da walwala ga al'umma, inda za a ba su dama da kuma zarafi na yin sufuri da kai kawon kayayyakin buƙata da ayyuka cikin birane da ma ƙauyuka, wadda gwamna Zulum yana daga cikin ajandansa ta inganta wannan fanni.
Kwaltan nan da aka yi, gaskiya alhamdulillah, mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode wa gwamnan mu Babagana Zulum, Professor kenan ba. Ubangiji Allah saka mishi da alheri. Da ruwa har cikin gidanmu, amma yanzu kan gaskiya ruwa daga ya zo ma wucewa yake, kuma alhamdulillah kwaltan nan yayi kyau.
Samar da kayayyakin more rayuwa, ciki har da hanya, yana taimakawa wajen sauƙaƙawa kai kawon kayayyaki da kuma ababen buƙata na al'umma, wadda hakan ne ma yasa gwamna Zulum ya haska fitilarsa a wannan ɓangare. Hakan ne ma yasa gwamnatin Zulum ta ci gaba da gina sabbin tituna da kuma manyan hanyoyi domin karawa akan waɗanda ake da su, wadda hakan zai sa tuni biranen Borno baki ɗaya sabon zubi da kuma sabon kallo. A shekara na farko na zubi na biyu na gwamnatin Zulum, tuni gwamnatin ta kammala hanyar ƙarƙashin ƙasa wadda masu shafawa da kafa za su riƙa bi a daidai kasuwan nan ta Gamboru da ke birnin Maiduguri, domin rage cunkoso da kuma yawan kai kawo da ma masu buƙata zuwa wannan ta kasuwan Gamboru a lokacin da suke fuskanta idan sun hauta manyan tituna, wadda hakan tuni ya rage cunkoso na wannan gu, ƙayata wannan gu inda jama'a suke ta walwalarsu ba tare da samun tsangwama daga masu ababen hawa ba. Gwamnatin na Zulum ta gina rukunin gidaje, manya-manyan gidaje guda 12, wadda adadin gidajen ya kai 72. Kowane gida na ɗauke da ɗakuna uku uku na kwana. Wannan rukunin gidaje da turanci aka sanya musu suna Metro Housing suna daura da kwalejin kimiyya da fasaha na Ramat Polytechnic da ke nan birnin Maiduguri. A yau gwamnatin na jihar ta Borno tuni ta kammala tituna da ke cikin garin Monguno, wadda tsawon wannan tituna da aka shimfiɗa musu kwalta tsawon kilomita 5.17. Ga sabuwar titi da aka shimfiɗa a kwalejin ilimi na Waka Biyu da titin cikin birnin Maiduguri na unguwar nan ta Layin Hadiza da shi ma aka shimfiɗa masa kwalta, wadda tsayin wannan titi ya kai kilomita 2.4 a unguwar Sheraton da ke birnin Maiduguri. Gwamnatin Zulum tuni ta soma gina tagwayen hanya a cikin birnin Maiduguri da kewaye, wadda akwai titi mai suna Shehu Sanda Kura, wadda tsawon wannan titi ya kai kilomita 2.4, wadda tuni aka mai da shi tagwayen hanya a nan birnin Maiduguri. Titin da zai taso tun daga shataletalen kasuwar Litinin, zai ratsa har zuwa wannan ta Budum, sannan ya nausa ya hada da titin nan na Sir Kashim Ibrahim, wadda tsawon wannan titi ya kai kilomita 4.8. A wani sashi da ake shimfiɗa tagwayen hanya mai tsawon kilomita 3.5 da kuma kilomita 7 na magudanan ruwa da aka samarwa wannan titi shine titin nan na da ya taso tun daga shataletalen fadar mai martaba Shehun Borno, wadda zai nausa ya je ya hada da rabar hanyar nan ta Galadima, wadda titin zai taso tun daga titin Bursari, zai sadar da wannan titin har zuwa unguwar Songhai, da kuma ya nausa ya hada da titin nan na Baga Road, wadda zai bi titin nan na babban sashi na yin kanikanci na jiha, wato State Mechanical Workshop, wadda wannan hanya yanzu haka ana kan shimfiɗawa.
Ana accident, ana damuna yayi ba a iya bi. To don haka Allah ya saka mishi, Allah ya bashi ladan aikinsa.
Akwai kuma tagwayen tituna da ake shimfiɗawa mai tsawon kilomita 1.77 mai suna Sultan Mai Malari, wadda shi kuma zai taso tun daga mararraban hanyar nan na gidan Sheikh Idrisa Kadi, zai nausa ya hada da babban titin nan na Sir Kashim Ibrahim Way, wadda wani titin shi ma zai nausa har zuwa ya hada da unguwan nan ta Budum da kuma asibitin masu matsalan ƙwaƙwalwa ta jiha, State Psychiatric, da ke nan birnin Maiduguri. A yanzu haka ayyukan shimfiɗa titi yana nan yana gudana mai tsawon kilomita 1.75 na titin na tsohuwar Mulai, da wannan titi tuni aka tona magudanar ruwa mai tsawon kilomita 3.7 da ma inda ruwa zai fice mai tsawon kilomita 2 diddi a wannan titi na tsohuwar Mulai. Baya ga haka ma, a yanzu haka gwamnatin na Zulum tuni ta shimfiɗa hanya da zai sadar da sabuwar unguwa na rukunin gidaje 500 mai tsawon kilomita 11.4 da ma magudanar ruwa damfare da wannan titi da aka tona rukunin gidaje na 500 housing unit da ke kan titin Damaturu zuwa Kano, wadda tuni aka kammala wannan titi, baya ga manyan tituna da aka shimfiɗa a sassa daban-daban na cikin Maiduguri da kewaye.
Sun haɗa da titin nan mai suna Elkenemi mai tsawon mita 950, sai kuma na Onisha mai tsawon mita 374, da kuma na Kyari Sandabe mai tsawon mita 257, da kuma titin nan na Maini Kinin Dimi mai tsawon mita 864, da kuma titin nan mai suna Talba mai tsawon mita 167. Akwai titin da tuni aka shimfiɗa mai tsawon mita 270 mai suna Yarima, titin nan na zuwa makabartan wannan rukunin gidaje wadda shi ma zai lashe mita 759, sai titin nan na Kinshasha da zai hada da wajen shaƙatawa mai tsawon mita 640 kowannensu. Gwamnatin jihar Borno har ila yau ta siyo manyan motoci na shimfiɗa hanya da ake aikin hanya da su nau'in Volvo Truck Faba, ga kuma wasu manya-manyan motoci na ɗebo ƙasa su wajen 500, da kuma motar loma-loma wadda duka an samar a ƙoƙarin inganta manufa na gwamnatin Zulum min raya birane da ma ƙauyuka a cikin jadawalinsa na samar da ci gaban jiha baki ɗaya. Gadon sama na biyu tuni aka shimfiɗa a daura da tashar nan na Borno Express da ke kan titin Maiduguri zuwa Kano, tuni aka kammala. A yanzu haka an soma gadon sama na uku da shi ma ake kan aiki a yanzu.
We have done two flyovers.
Hanyoyin sama har guda biyu muka gudanar, sannan muna kan gudanar da na uku. Idan Allah ya yarda, kafin na ƙare mulki na zan karasa dukkan ayyuka da na ɗauka. Kuma shi hanyar sama ba wai iya birni yake gyarawa ba, yana dakatar da cunkoson ababen hawa.
But the most important thing is to reduce vehicular congestion around this area.
Samar da aikin yi da dogaro da kai musamman ma a tsakanin marasa aiki da kuma tabbatar da jajircewar al'umma musamman ma matasa wajen su kasance masu ci gaban da al'ummansu yana daga cikin manyan-manyan burace-burace da kuma manufa na gwamnatin Babagana Umara Zulum. Hakan ne ma ta sa a shekara na farko na zubi na biyu na gwamnatin na jihar ta Borno tuni aka kammala da samar da kayayyakin aiki, inda ma aka buɗe manya-manyan cibiyoyin koyar da sana'o'i a garuruwan Biu, Shani, Mafa da garin Magumeri. Waɗannan cibiyoyi an samar da su ne domin ba da horo ga matasa su kasance masu koyon sana'an hannu da ma koyar da nasu kanne da 'yan uwansu, wadda hakan zai sa su koyi fasaha da kuma kimiyya da ma sana'ar yi domin inganta rayuwa da raya tattalin arziki. Sannan za su kasance abin dogaro domin ko su ne manyan gobe, za su guji aiwatar da ayyuka na asha irin su banga siyasa da dai sauran wasu ayyuka da rashin aikin yi ke jawo al'umma. Cibiyoyin koyar da sana'ar hannu da turanci ake kira Vocational Institute din suna koyar da sana'o'i daban-daban har wajen 14.
Matsalar 'yan tada zaune tsaye tabbas ya durkusar da wannan jiha ba kaɗan ba. Jama'a sun rasa kasuwancinsu da ma lafiyarsu da ma sammaninsu duka ya kasance babu. Wannan yasa muka yi wajen koyar da sana'a garin Muna, musamman ga matasa waɗanda wannan iftila'i ya afkawa, domin su ma a koya musu da sana'o'i su samu su dogara da kawunansu.
Gwamnatin Zulum tuni ta gina kuma ta samar da kayan aikin yi, ta ƙayata ta ma buɗe sabbin cibiyoyin kimiyya da fasaha da turanci ake kira ICT a ƙananan hukumomin Gubio, Damasak, Magumeri da kuma garin Gajiram, wadda kowanne daga cikin wannan gurare na ba da horo an samar da na'ura mai ƙwaƙwalwa guda 100 domin koyar da matasa su san yadda ake sarrafa kwamfuta. Wannan yana daga cikin burace-burace na gwamnatin Zulum domin sabunta tafiya. Wasu daga cikin cibiyoyin kimiyya da fasaha da aka samar, an samar da su a ƙaramar hukumar Mafa, Dambuwa, Bayo, Hawul. Waɗannan tuni aka kammala su, yanzu haka suna gidan a ƙaddamar domin soma aiki da su. A shekara na farko na zubi na biyu na gwamnatin Zulum, cibiyan koyar da sana'ar hannu ta unguwar Muna tuni ta yaye marayu da yawansu ya kai 832, tuni kuma aka samar musu da kayayyakin soma sana'a da kuɗi lakadan wanda zai agaza wa rayuwarsu su kasance masu dogaro da kai. Wasu daga cikin waɗanda aka koya kanikanci a wannan cibiya wajen su 64 tuni gwamnati ta ba su aiki kai tsaye saboda su nuna hazaƙa a wajen koyar da su da aka yi na sana'a.
Mai girma gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum Emena FNC CON, wanda aka fi sani da gwamnan al'umma, mutumin da ke tsaye a koda yaushe domin farin cikin al'ummar jihar Borno. Mu da a yanzu aka koyar da mu kuma za a yaye mu, za mu ba da shaida a kanka mai girma gwamna na kwazonka domin sauƙaƙawa al'umma raɗaɗin rayuwa, musamman mutanen da ke da ƙananan ƙarfi waɗanda iftila'i ya afkawa.
To the impact of your dedication to uplifting the less privileged, especially those affected by insurgency.
Wasu da su ma suka samu horo, matasa 900 a cibiyar ba da horo na garin Monguno, Ngala, Madaganari, Warabe, tuni su ma aka ba su kayayyakin soma sana'a. Akwai iyalai su ma wajen 400 a karamar hukumar Ajiri da aka horar da su aiki na zamani na abin da ya shafi kiwo da noma da makamantansu. A daidai cikin wannan lokaci da ake ta gudanar da ayyuka daban-daban a sassa na jihar ta Borno, ofishin uwar gidan gwamnan jihar Borno da kuma ma'aikatar kula da walwalar mata da inganta rayuwar al'umma tuni su ma suka gudanar da ayyuka masu yawan gaske da ya shafi 'yan uwa mata da kuma mutane masu buƙata ta musamman da 'yan mata a cikin jiha. Uwar gidan gwamnan jihar Borno ita ce gaba-gaba wajen samar da maradu da kuma kawo ci gaban al'ummar mata a cikin jihar Borno baki ɗaya ta wajen ayyuka da dama da take gudanarwa domin ganin cewa wannan sashi ba a manta da su ba. Dr. Falmata Babagana Umara Zulum da ne ta jagoranci ba da kishi ga fannin mata, tallafawa mata da mazajensu suka rasu da waɗanda suke da buƙata ta musamman da waɗanda suka jikkata, daɗi da ƙara ba da himma domin kulawa da ilimin 'yan mata, wadda ita uwar gidan gwamnan ta wajen ayyuka sashin da ta kafa ke ƙara aiwatarwa mai suna Multi-Aid and Charity Initiative, wadda wannan sashi tuni ba da horo na musamman na koyon sana'ar hannu, kasuwanci ga su waɗannan rukunin mutane, wadda wannan wata sabuwar zubi ne a cikin tafiya da ake yi na inganta mutunci da kuma wato maradu na su wannan ɓangare.
Taimakawa mata da ɗaukaka su zai sa su ci gaba a ayyukansu na yau da kullum. Babu batun jinsin mace ko namiji, hakan zai sa su jin daɗi wajen hulɗansu da al'umma baki ɗaya. Ɗaukaka su shi zai sa su samun 'yancin kansu da zama mutanen kansu a cikin al'umma baki ɗaya.
This administration will continue to support women.
Gwamnatina a kodayaushe za ta ci gaba da baiwa mata goyon baya.
Wani sashi da gwamna Babagana Umara Zulum yake da buri ya kuma shirya domin sake farfado da wannan fanni shine abin da ya shafi kasuwanci da zuba jari. Bayan tashe-tashen hankula na sama da shekaru 10 da ya addabi jihar Borno, gwamnatin na Zulum ya tallafa wa wannan ɓangare saboda farfado da tattalin arziki na jiha, domin kuwa ɗaukar lokaci da aka ana tashe-tashen hankula a cikin jiha, sake dawowar jihar Borno akan martabarta na ci gaba da kasuwanci wadda za a jawo hankalin masu zuba hannun jari a cikin jihar Borno baki ɗaya. A cikin manufofi na gwamnatin Zulum domin sake farfado da tattalin arzikin jiha, gwamnati tuni ta sake gigginawa da kuma ƙayata da ma inganta kasuwan nan ta Litinin da gobara ta lashe a cikin shekaru da suka gabata. Ba da kuɗin jari ga 'yan tireda wadda yawan kuɗin ya ɗara naira biliyan 1 kuɗi lakadan domin tallafa musu su ƙara jari da kuma farfado daga cikin asara da suka tafka a sanadiyar ƙonewar shaguna. Gwamnatin na Zulum ta gina sabbin shaguna inda ta daɗa shaguna 176 a sabuwar kasuwar zamani, tashar mota wato tashar Bama da aka sake kayatawa, da ma samar da kasuwa a wannan gu inda zai ɗauki 'yan tireda da 'yan kasuwa da aka tasar a tsohuwar tashar Bama aka mai da su wannan kayataccen gu da aka gina. Gwamnatin Zulum a shekara na farko na zubi na biyu na kasuwar dabbobi wato kasuwar shanu ta unguwar Gamboru. Gwamnatin jihar Borno har ila yau ta sake fasaltawa da kuma ƙayata masaukin baki wato Borno State Hotel, wadda hakan gwamnatin ta yi shi ne saboda ƙara inganta abin da ya shafi yawon buɗe ido da ma saukar da baki, inda wannan fannin zai kawo ci gaba a fannin tattalin arzikin jiha baki ɗaya.
The cardinal objective of establishing the mass transit program is to reduce the hardship.
Hanyar sufuri na al'umma abu ne babba da muka yi shiri a kansa, musamman raɗaɗi da ake fama da shi na cire tallafin man fetur. Hakan ya sa muka ɗauki wannan mataki domin nema wa al'umma sauƙi ta ɓangaren sufuri.
To the barest minimum.
Samar da ingantaccen tsarin sufuri mai rahusa ga jama'ar jiha yana daga cikin abu mafi fifiko da gwamnatin Zulum take badawa a cikin jihar Borno.
Hakan ne ma ya sa gwamnatin jihar Borno a cikin shekara na farko zubi na biyu na riƙon ludayin gwamnatin jihar Borno ta siyo ƙarin sabbin motoci da za su riƙa zirga-zirga a cikin birni da kewaye da ma zuwa wasu garuruwa, wadda wannan motoci sun hada da manya-manyan bus domin inganta fannin sufuri da jama'a suke buƙata da kuma rage radadi na janye tallafin mai da aka yi a cikin ƙasa baki ɗaya, wadda wannan tsari da gwamnatin jiha ta kawo na kawo fannin sufuri cikin rahusa zai baiwa jama'a damar kai kawo da kuma kayayyakinsu da ma sauran bukatunsu a cikin jiha baki ɗaya.
Na gode, mai girma gwamna, wannan shiri ne domin gaba da kuma gyara sammani. Ina godiya da waɗannan ayyuka naka masu kyawu.
Profesa Babagana Umara Zulum, bisa jagorancinsa matsayinsa na gwamna a jihar Borno, tuni ya siyo rukunin na zamani wajen su guda 50 da za ta riƙa amfani da makamashi na lantarki, wato waɗannan motoci tasi-tasi irinsa na farko a cikin ƙasa baki ɗaya. Gwamnatin na Zulum tuni ta siyo babura shi ma da za a riƙa bashi caji da wutar lantarki na zamani guda 500 ƙirar Phoenix VH100, babura masu kafa uku. Ga kekunan hawa guda 10,000 da aka siyo, sannan kuma an samar da cibiyoyin ba da cajin wutar lantarki wajen guda 10 a sassa daban-daban domin ba da caji ga ababen abin hawan, banda ma kafa na'ura na gwajin manyan motoci da za su riƙa ɗaukan kayayyaki. An samar da su ne domin rage yawan lodi da masu abin hawa suke yi a cikin jiha baki ɗaya.
Wannan skeli ne na gwada nauyin motoci. Motoci suna ɗaukan kaya da ya fi ƙarfin abin da ya kamata su ɗauka, yana ɓata mana hanyoyi. Shine ya ce bari a yi mana wa'annan abubuwan a duk hanyoyin da motoci suke shiga Maiduguri.
Gwamnatin Zulum a cikin wannan lokaci ta yi kwaskwarima, inda kuma ta kafa manya-manyan transfomomi na samar da wutar lantarki domin bunƙasa samar da wutar lantarki da farfado da sha'anin walwalar jama'a da tattalin arziki a cikin jiha baki ɗaya. Gwamnatin na Zulum tuni ta shiga daddasa farantai na hasken rana da zai samar da wuta a manya-manyan tituna domin rage dogaro da man gas da ake ta amfani da shi wajen haskaka manyan tituna. Wannan zai ba da dama jama'a su riƙa walwala da kuma samar da tsaro da ƙayatawa da baiwa jama'a damar kai kawo da kayayyakinsu cikin kwanciyar hankali a kowane titi na birnin Maiduguri. Fannin noma bisa jagorancin gwamna Babagana Umara Zulum na ci gaba da samun tagomashi da kuma kulawa a yayin da zaman lafiya ke ƙara dawowa jihar Borno. Akwai sabbin sauye-sauye na kawo ci gaba domin ƙarfafawa manoma su dawo gonakinsu su ci gaba da aikin noma da gwamnati take yi musu. Gwamnatin jihar Borno ta siyo takin zamani kirar NPK cike da motoci manya-manya su 208. An siyo su ne domin tallafawa manoma, a yayin da su manoman za su biya kashi 50 na farashin waɗannan takin zamani da aka saida musu a cikin jiha baki ɗaya. Ga kuma motoci tantan tarakta ta noma 471 da kayayyakin da za a sanya a wannan tantan irin su garma da sauran kayayyaki domin gudanar da noma. An kuma rarraba su ga manoma a mazaɓu 312 a faɗin jiha baki ɗaya da muke da su. Ga kuma daɗin injinan yin casa, sassabe da injinan yin shuka. Ga kuma daɗin noma da gwamnati ta yi a gona da faɗinsa ya kai eka 20,000 wadda aka yi noman masara, shinkafa, gyada. A wannan gona ta gwamnati da ake kira Mega Farms, abincin dabbobi su ma ga manoma 300 da aka raba a sassa daban-daban na cikin jiha.
Tara 'yan gudun hijira da ba su abinci akai-akai, wannan ba shi ba ne mafita wa al'ummarmu. Hakan ya sa hankalinmu ya koma kan shirin komar da kowane ɗan gudun hijira zuwa garuruwansu, bugu da ƙari da yi musu dukkan abubuwa da ya dace domin sauƙaƙa musu rayuwarsu. Wannan shine musamman ɓangaren noma. A halin da ake ciki, mun shigo ƙaramar hukumar Damasak, mun raba musu taki buhu 5,000, haɗi da ciyayi da ma rijiyoyin ban ruwa. Gabaki ɗaya za mu tona musu, kuma man fetur awo miliyan 1 za mu ba su a kowane rana a farashi mai sauƙi domin su ci gaba da zubawa injinansu na ban ruwa. Ba mu tsaya daga nan ba, za mu tanadi sola domin rage wa al'umma raɗaɗin.
Kindawu adǝ alhamdulillah.
Man fetur alhamdulillahi. Man fetur idan 'yan kasuwa suka kawo mana, ana kawo mana man ne a mota. Naira 9,000 muke siyan galan guda ɗaya. Amma a sanadiyyar mai girma gwamnan jihar Borno, Professor Babagana Umara Zulum, yanzu ana ba mu lita a matsayin naira 500, galan kuma da 2,500 ake ba mu.
Askǝrrena baranzu gwamna Borno yero.
Gwamnatin Zulum tuni ta samar da sabbin dabaru da kuma matakai daban-daban na ganin cewa ta farfado da aikin noma a cikin jiha. Wani ma ya yi rawa bare dan makaɗi, domin kuwa shi gwamna da kansa shehin malami ne a fannin injiniyanci na aikin gona. Wannan sabbin tsare-tsare da shi Profesa ya samar sun hada da noman rani na zamani da aka yi a ƙauyen Jafi, Bakwairi a ƙaramar hukumar Konduga, Gamboru, garin Wulgo da ke ƙaramar hukumar Gamborun Ngala, Gajibo a ƙaramar hukumar Dikwa, Ngulayi a Damasak, Ngaran nan da ke ƙaramar hukumar Mafa, ga kuma eka wajen 10 da aka yi noman rani na zamani da ake kira pilot drip irrigation. Su ma an yi wannan noma ne a ƙaramar hukumar Magumeri da Bakweri, da wani sabon tsari da aka tsara na faɗaɗa yin noma na eka 300 a mazaɓun majalisar dattawa guda uku da ake da su a jihar Borno baki ɗaya.
Irin taimakon da ya yi mana a Najeriya gabaki ɗaya, ba taɓa yin gwamnan da ya taɓa yin makamancinsa ba. Batun taki, ya ba mu taki, batun man fetur, ya ba mu man fetur. Man fetur a Najeriya 1,000, 2,000, amma kuma mu muna samu a ₦500.
Kawo kundawar jawina man ande kundawe nam jawji man no yende.
Muna godiya sosai, sun ba mu mai, sun ba mu gona, sun ba mu injin ban ruwa, sun ba mu taki, muna godiya sosai.
Gwamnatin jihar Borno tuni ta siyo da kuma raba kayayyakin zamani na noman rani wadda suka hada da injin na ban ruwa mai amfani da hasken rana, abubuwan buƙata ciki har da iri na shuka na zamani, magunguna na feshi, sauran abubuwa da zai agazawa yabanya ta bunƙasa. Aka raba su ga manoma su wajen 3,000 domin ƙarfafa musu gwiwa wajen yin aikin noma da kuma noman kanta, domin ko ita ce sana'ar su a cikin jiha baki ɗaya. Gwamnatin Zulum tuni ta farfaɗo da fannin kiwon kaji, wadda wannan wata manuniya ce na samar da cibiyoyi daban-daban domin tallafawa masu noman kaji saboda farfado da abin da ya shafi kiwo da ma yin bincike da nazari da inganta dukkan wasu cibiyoyi da ake da su. Hakan na ma yasa aka samu cibiya ta yin bincike na abin da ya shafi kiwo a ƙauyen Garnam da dai sauransu. Gwamna Zulum bisa jagorancin gwamnatinsa tuni ya samar da wani sashi kamfanoni na abubuwa da suka shafi aikin gona da a turanci ake kira Agro Logistic Hub a garin Gamborun Ngala domin farfado da kiwo da ma sauran buƙata ta aikin noma a wannan yankin. Samar da ruwan sha mai tsafta wadatacce ga al'umma da ma dabbobi a cikin jiha yana daga cikin manya-manyan abubuwan da gwamnatin jihar Borno ta sa a gaba. Tuni gwamnatin jihar Borno bisa jagorancin Profesa Babagana Umara Zulum an samar da manyan ayyuka da suka kai 61, ciki har da samar da famfuna na burtsatse masu amfani da hasken rana a garuruwa 44 a ƙananan hukumomin Maiduguri, Jere, Konduga, Biu, Marte, Hawul, Kwaya Kusar, Bayo, Bama, Askira Uba da ƙaramar hukumar Mafa.
This borehole is a very gigantic
Waɗannan rijiyoyi na ban ruwa da gwamnatin jihar Borno ta tona ayyuka ne masu kyau sosai, kuma zai taimaki al'umma ba kaɗan ba.
Borehole ladǝ kace-kace har samma shilan faidate.
Wannan borehole ɗin sakannin na area gabaki ɗaya da shi suke amfani. Wannan borehole ɗin a yau rai ne na Limanti gaba ɗaya, ba Kaleri kaɗai ba. Irin wannan muna godiya ga gwamnati sosai.
Gwamnatin Zulum a cikin wannan shekaru tuni ta kammala ayyukan samar da tsabtataccen ruwan sha a garin Azare da ke ƙaramar hukumar Hawul, Moronti da ke ƙaramar hukumar Konduga, Garan nan a cikin birnin Maiduguri da kewaye, Madinatu da ke ƙaramar hukumar Jere da garin Mafa. Waɗannan an yi su ne saboda samar da gidaje na al'umma da ruwan sha.
Gaskiya muna nuna wa gwamnatin jihar Borno godiya na musamman zuwan da ya gina mana babban borehole a wannan guri. Bayan ya yi mana wannan wajen ɗiban ruwa mai girma, ya yi wajajen ɗiban ruwa wanda ya kai guda 40 a wajaje daban-daban. A gaskiya muna nuna godiyanmu a gare shi, kuma yana aiki ne da sola. In gari ya waye muna samun ruwa a kowane anguwa a wannan area namu. Amma a da, maganar gaskiya, ba ma iya samun ruwa. Ruwan nan a babu babu, galan guda ɗaya mukan siya a ₦50. Amma yanzu da gwamna ya zo ya yi mana wannan borehole ɗin, ruwa ya yi arha sosai, alhamdulillahi.
A cikin tsare-tsare da kuma burin gwamnatin Zulum na samar da wadataccen ruwan sha mai tsafta ga jama'arta, gwamnatin Zulum tana kan bakanta na sayo magunguna da ake amfani da shi wajen tsaftace ruwa da kuma man diesel da ake rabawa rijiyoyin burtsatsai da kuma gyare-gyare da ake yi, inda kuma aka dasa na'urori da za su riƙa amfani da hasken rana wajen ba da kulawa da kuma tatso ruwa a matattarar ruwan birnin Maiduguri da sauran rijiyoyin burtsatsai, domin ganin cewa ana samun ruwa akai-akai ga jama'ar birnin Maiduguri da ma kewaye.
Ba da kariya ga sashin yanayi da ake kira ecosystem domin wannan fanni ya kasance ba tare da samun tarnaƙi ba da ma samar da kyakkyawan yanayi yana daga cikin abubuwa da gwamnatin Zulum ta sa a gaba a cikin jihar Borno. A cikin shekara na farko na zubi na biyu na gwamnatin Zulum ta ba da kulawa ga fannin dashen itatuwa da ake kira afforestation, kauda ambaliyar ruwa da gurguzowar hamada da zaizayar ƙasa. Tuni gwamnatin jihar a garin Uba da garin Gamdu. Akwai kuma babban magudanar ruwa mai tsayin kilomita 19.51 wadda tuni aka kammala a rukunin gidaje na 500 Housing S da ke kan titin Maiduguri zuwa Kano. Wannan rukunin gidaje tuni aka siyo manya-manyan motoci na tonon rami da kuma motocin da wato za su riƙa agazawa da ake kira bulldozer domin tallafa wajen gina hanyoyi, gyara filaye da kuma gyara gonaki a sassa daban-daban na jiha. Yanzu haka gwamnatin Profesa Babagana Umara Zulum tuni ta daddasa sama da miliyan 10 na 'ya'yan itatuwa wadda za a raba domin daddasawa a sassa daban-daban a ƙoƙarin da gwamnati take yi na dashen itatuwa domin kauda gurguzowar hamada da gurɓacewar yanayi. Daɗi ma da dashe da aka yi na sama da miliyan 1.2 na wato miliyon 'ya'yan itatuwa da gwamnatin jihar Borno ta yi a asibitin koyaswa na jami'ar jiha da kuma rukunin gidaje da aka yi a unguwar Muna da rukunin gidaje na Dalori da Malam Aburti da dai sauran makarantu da gwamnatin jiha ta yi.
We admit the fact that climate change is real.
Zamani ya sauya, wannan gaskiya ne. Tafiyar ɗan adam na yau da gobe wannan al'amari ne na Allah, kuma muna gani a halin da ake ciki, yadda gari ya yi zafi da ma ƙarancin ruwa da muke fama da shi. Ba ma jihar Borno kaɗai ba, ya shafi har ma da sauran jihohi. Tabbas idan ba mu ajiye hankali ba zai shafi ƙasar baki ɗaya. Wannan yasa akwai buƙatar kowa da kowa ya yi shuka. Da wannan muke kira ga al'umma da su zo su karɓi irin shuka a wurarenmu, su je su shuka kuma su kula da waɗannan itatuwa domin ya yi ƙarfi, ya girma, ya amfani al'umma baki ɗaya. Tabbas yana taimakawa musamman da sauyawa irin na yanayi.
Government has committed huge sums of money and raised millions of seedlings for planting.
Bayan shuɗewar tashe-tashen hankula na tada ƙayar baya da a yanzu aka shiga wani fanni na sake tsugunar da al'umma a sassa daban-daban na cikin jihar Borno, Profesa Babagana Umara Zulum bisa jagorancinsa tun ya maida wasu al'ummu da suka kaurace mahallansu zuwa garin Bukarti da Jibrinti a yankin Mulai, wadda aka gina musu gidaje 500, rukunin gidaje da aka raba musu domin zaman su da kuma sake tsugunar da su. Yan gudun hijira da ke samun mafaka a unguwar Kawar Maila su ma tuni aka maida su ƙauyen Dalori, da kuma waɗanda aka maida su garin Malam Killumri da diya karamar hukumar Konduga. Zulum har ila yau ya maida wasu al'ummu 'yan gudun hijira zuwa ƙananan hukumomi guda shida da a dacen suke samun mafaka a sansanin 'yan gudun hijira da ke unguwar Muna zuwa ƙaramar hukumar su ta asali. Ga kuma kuɗaɗe da gwamna ya raba musu wadda yawan kuɗin ya kai naira miliyan 954 da kuma dubu 700. Wannan kuɗi lakanin aka ba su domin tallafa waɗanda za su koma ƙananan hukumomin su su je su fara sabon rayuwa.
Tabbas na ji daɗi da irin nasarori da aka samu. Mu 'yan uwa da muke da haɗin kai za mu zauna mu gani ta yaya za mu taimaka wa gwamnatin jihar Borno domin samun nasara akan wannan aiki. Mun yi aiki shekara da yawa da mu da gwamnatin Borno da ma sauran gwamnoni da ke arewa maso gabashi. Za mu ci gaba da taimakonmu ga gwamnan jihar Borno da abin da ya sanya a gabansa domin ya yi nasara.
Domin sake dawo da abin da ya shafi gudanarwa na mulki na fararen hula a ƙananan hukumomi daban-daban, tuni gwamnatin jihar Borno ta gina ta kuma sake gyara manyan kotuna da kotunan majistare da manyan kotunan shari'a a garin Bama, Biu, Benisheikh, Gubio, Wamdiyo, Miringa, Gunda da garin Gala. Gwamnatin har ila yau ta gina ɗakunan agajin gaggawa da suka kai 3,000 da banɗaki a ƙauyen Gorosoye, Ngom, Marte, Mafa da aka rabewa waɗanda suka koma mahallansu, ga kuma waɗanda aka rabawa mutane 900 da suka koma mahallansu a garin Monguno. Gwamnatin Zulum tuni ta kammala sannan ta tsugunar da al'ummu da yawansu ya kai su 500 a ƙauyen Lomani, ta kuma samar musu da kayayyakin tallafin rayuwa Wadda ciki har da injinan ban ruwa na noman rani da sauran kayayyakin da za su yi a lokacin rani da allurar rigakafi da ma dabbobi da aka ba su, shanu da dai sauransu, bayan tsugunar da su, wadda an gina gidaje da yawansu ya kai 125 a rukuni hurhudu masu gidaje wato na biyu. A wannan rukunin gidaje har da makaranta, ɗakin shan magani, ofishin 'yan sanda da injin samar da ruwan sha, wato rijiyar burtsatsai.
Tabbas ina farin ciki dalilin wannan fitina da ya kasance babu. Jama'anmu da ke sansanin gudun hijira sun kasance a wannan gurin na shekaru da dama. A kullum suna kasancewa ne ƙarƙashin taimakon gwamnatin jihar Borno. Da wannan muka yi shiri domin komar da su garuruwansu cikin karamci. Da wannan zan yi godiya ga shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmad Tinubu da ma sauran kungiyoyi da suka taimaka da hannunsu wajen taimakon jihar Borno, musamman taimakon gina garuruwan da aka watse. Shanu guda biyu na samu, na samu abinci, na samu kayan sawa, sannan na samu tabarma. Ya Allah, wannan gwamna namu, ya Allah ka saka masa, Allah ka raba shi da magautan shi.
A lokacin baya a wahala muke noma muke tsinta, amma yanzu alhamdulillah, alhamdulillah, yanzu muna samu muna noma, muna noma wajajenmu kaɗan-kaɗan, haka muke noma, muna son noma.
Yin gaskiya da aiki firi falo da kyakkyawan shugabanci bisa jagorancin gwamna Zulum ba shakka ya kawo sabon sauye-sauye a cikin gudanar da mulki a cikin jiha, a yayin da gwamnatin tuni take fuskantar ayyuka da zai daɗaɗa wa mutane da kuma samar musu da roman demokaradiyya a lokacin gudanar da aiki bayan tashe-tashen hankula da ya addabi jihar Borno da dawowa da ita kan martabarta. Borno bisa jagorancin shugaba Profesa Babagana Umara Zulum tuni ta samar da ayyuka na kawo sauye-sauye da sake gudanar da sha'anin gwamnati a cikin jiha, wadda a da can abin ba haka yake ba. Bayan tashe-tashen hankula sama da shekaru da ya addabi jiha, abubuwa da dama suka ci baya, amma yanzu sauye-sauyen da ake samu ya kawo jama'a da dama suke da yakinin cewa akwai ci gaba na zuwa ga jihar Borno. Gwamna Zulum a kokarinsa na ganin cewa kyautatawa walwalar jama'a da kuma ƙarfafa musu gwiwa na su jajirce da kuma dogaro da kansu a fanni daban-daban, hakan ne ma yasa aka bashi matsayi na shugaban ba da agaji na jiha, wato Borno Chief Humanitarian Officer, wadda ya ci gaba da shi da kansa yake jan gaba wajen rabiyan kayayyaki, ya sa idanu na ganin cewa kayayyakin tallafi an raba bisa adalci da ma sauran kayayyakin buƙata da ba na abinci ba ga waɗanda suka jikkata da yan gudun hijira da tashe-tashen hankula ya shafa a sassa daban-daban na jiha.
Idan kai duba da 'yan gudun hijira da suka bar mazaunansu, hakan ba zai daidai da tafiyar tsarin al'ummarmu ba. Saboda haka gwamnan su gabaki ɗayansu da kuma ƙara gina musu. Saboda haka gwamnan ya ɗauki shiri domin ƙara gina musu garuruwansu domin su koma su ci gaba da rayuwarsu. Da kaɗan-kaɗan mun tashi daga taimakon ayyukan jin kai, a yanzu muna shirin domin tabbatar da ƙarshen lamarin. Idan ka duba a yau, taimakon da muke bayarwa ya ragu daga sa'in da muka fara samun zaman lafiya a jiharmu.
A shekara na farko na zubi na biyu na gwamnatin Zulum, tuni ta rarraba kayayyakin tallafi ga mabukata sama da 1,602,000 da 'yan kai. Mabukatan dai an raba musu kayayyakin abinci na buhunan shinkafa da ya kai 284,587 da buhunan masara wadda yawansa ya kai sama da 20,000, buhunan gero sama da 17,000, buhunan dawa sama da 343,293, da kuma katan-katan na taliyar supageti sama da 343,293, atamfa na ɗaurawa da kuɗi lakadan naira 5,000 ga mata suma da yawansu ya kai 343,293. A jimlace kuɗin da aka kashe ya fi naira biliyan 1.7 a faɗin jihar Borno baki ɗaya. Aikin gwamnati, wadda shine cibiyar gudanar da ayyukan gudanarwa a cikin jiha da samar da dokoki da ayyuka ga jama'ar jihar Borno baki ɗaya. Gwamnatin Zulum tuni ta yi hoɓɓasa na inganta walwalar ma'aikata a cikin kankanin lokaci a cikin jiha, wadda tuni ya amince da fidda naira biliyan 2 domin ba da rance mara kuɗin ruwa ga ma'aikatan jihar Borno baki ɗaya, daɗi da tallafawa da kuma inganta sha'anin aikin gwamnati a cikin jiha. Ma'aikata da dama an ba su horo akan aikinsu da ƙara musu sani a sassa daban-daban, musamman ma manya da ma ƙananan ma'aikata, domin su zage dantse wajen gudanar da aiki da ya dace.
An samu kuɗi daidai naira biliyan 4.
Domin baiwa waɗanda suka bar aiki hakkinsu. Haka zalika an ba da naira biliyan 1 domin waɗanda suka rasa rayukansu.
Alhamdulillah, we are able to.
Alhamdulillahi, mun mika bukatunmu kusan guda takwas ga gwamnati. Daga ciki gabaki ɗaya takwas an biya mana bukatunmu. Daga ciki akwai ƙarin albashin ma'aikata domin gamawa da wannan matsalar shekarar 2019 zuwa 2020. Gwamnati ta ba da umarni ga ma'aikatan kuɗi domin kaddamar da wannan al'amari da zartarwa. Shekarar 2018 akwai waɗanda kuɗaɗensu ya tsaya daga baya, kuma an samu motoci masu saukin kuɗaɗe domin ma'aikata wanda zai ɗauke su daga guraren aiki ya kai su gidajensu. Mun buƙaci wannan ma daga cikin bukatunmu. Wannan yasa gwamnati ta ba mu motoci guda 30 ƙirar bus. Tabbas abin alfahari ne a gare ni.
Domin inganta gudanar da kyakkyawan shugabanci da samar da abubuwan ci gaba ga jama'ar jihar Borno, Gwamna Zulum tuni ya sanya hannu akan wasu ƙarin ƙudurorin doka guda 11. Ƙudurorin dokan wadda tuni gwamnan ya sanya wa hannu a jihar Borno sun hada da na dokar samar da walwalar jama'a, dokar abin da ya shafi aikata laifuka a cikin jiha da kuma dokokin da ya shafe shi, da kuma dokan penal court, da dokan ba da kariya ga sanya hannun jari, da dokan kafa hukumar da ke kula da sha'anin ilimi na manyan makarantun sakandare. Sauran dokoki da gwamnan ya sanya hannu akwai na hukumar kula da kiwon lafiya matakin farko na jiha, dokarta, hukumar da za ta riƙa kula da ingancin magunguna da sayo su da dai makamantansu. Akwai kuma dokar hukumar kula da abin da ya shafi kiwo, dokarta, da kuma abin da ya shafi samar da bayanai da abubuwan da ya shafi na zamani, da hukumar da za ta riƙa kula da doka na ƙananan hukumomi da makamantansu.
An sabanta Shari'a Court, musamman ɓangaren manyan laifuka, da ma wasu tsofi da aka ƙara musu ƙarfi. Tabbas an ƙara tankaɗe da rairaya, musamman ɓangaren Shari'a Court.
Or enforces existing laws.
Kyakkyawan shugabanci da yin adalci da gudanar da aiki kamar da ya dace bisa jagorancin Gwamna Zulum, hakan ne yasa aka samu sauye-sauye da kuma canji na wajen samar da ayyuka na mulkin demokuraɗiyya da ayyuka da suka dace ga 'yan ƙasa a cikin rukuni na manya-manya guda 10 da gwamnatin jihar Borno ta sanya domin farfado da lamarin mutane.
Look at it now from when we came in.
Lokacin da muka zo wannan mulki da kuma yanzu, abin da aka samu nasarori ba kaɗan ba ne. Insha Allah, a wannan shekaru guda 3 da muka sanya a gabanmu za mu tabbatar da nasarori da dama. Ina kira ga magoya bayanmu taya mu da addu'a domin mu yi nasara.
So inshallah, we implore from our supporters is that they should continue praying for this administration and give him the needed support.
Wannan ci gaba na bazata da aka samu da haɗin kai an cin masa ne a jihar Borno saboda kyakkyawan shugabanci da gwamna Profesa Babagana Umara Zulum ya yi tare da mataimakinsa Umar Usman Kadafur da sauran membobi na majalisar zartarwa na jihar Borno, wadda wannan wata manuniya ce na samar da kyakkyawan gwamnati da aiwatar da ayyuka da jama'a suke buƙata a cikin jihar Borno.